Sa sannan ya ɗora shaidar su ɗin kan tashi, ai lallai shaidar tasu ta zama ingantacciya kenan, tunda an yi abafinta ne akan shaidar Ubangiji. Amma tare da haka, dan a tabbatar da shaidawar mala'iku ɗin nan cewa Allah ya cancanta a bautata masa, shaidawar ma'abota ilimi ɗin nan cewa Allah ne kaɗai cancanta a bautata masa gaske ne, daidai ne, sai Allah ya kawo la ilaha illahu al-aziz Hakim dan ya karfafi ko dan ya gaskata shaidawar da suka yi din. Ina fata an fahimta, dan ya zanto tauhidi ne ka abin da yake ba da cewa lallai shaidar da suka yi gaske ce. Shine ma'anar la ilaha illahu, babu abin da bisa ga cancanta sai Allah al-aziz mabuwayi, sannan kuma al-hakim mai hikima cikin al'amuransa. Sai ce mi?
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Ubangiji ce inna ad-dina inda Allah al-islam, lalle addini kadai a wurin Allah shine musulunci. Banda musulunci babu wani addini da Allah ke ƙirga shi a matsayin addini, don shine addinin da dukkan annabawa suka zo da shi, shine addinin da aka saukar da littattafai domin sa. Babu wani annabi da ya zo da wani addini da sunan Yahudanci ko kuma ya zo da wani addini da sunan Kiristanci ko maguzanci. Banda musulunci babu wani abu. Inna dina inda Allah islam. Shi at-taura da Linjila da zabura ta tabbatar, shi kuma alqur'ani ya kira zuwa gare shi. Wa maktalafa allazina utul kitaba, su kansu waɗanda aka ba su littafi ba su yi saɓani ba da junansu, illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu, sai bayan da ilmi ya zo musu, baghyan bainahum, dan saboda zalunci a tsakaninsu da juna. Ba to sun kauce wa gaskiya ba wai dan sun jahilci gaskiya ba, a'a sun san gaskiyar ce, amma dai suna faɗa da ita ne dan wanda ya zo da ita suna ganin bai kamata su karɓe ta a wajensa ba. Wato wannan shine cikakken zalunci da dan adam ke da shi. Wa man yakfur bi ayati llahi, dukkan wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, fa inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah madaukakin sarki mai gaggawar hisabi ne. Ma'ana Allah na jiran sa kuma zai masa hisabin da ya dace da shi. Fa in hajjuka, idan sun yi musu da kai yayin da kake kiransu zuwa ga musulunci, sun ki, su suna son ka bi su akan abin da suke kai na bautar gumaka, fa qultu, ka ce da su, aslamtu wajhiya lillah, ni kan na miƙa fuskata ne ga Ubangiji ta'ala. Akan ce aslamtu wajhi ana nufin miƙa gangan jiki gaba ɗaya, na sallama wa Allah ne, shi ya halicce ni, shine kuma abin bautata. Wa man ittaba'an, haka wanda ya bi ni ma haka ya kamata yi. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallama yake, ya sallama wa mahaliccinsa, haka dukan mabiyansa kuma yake. Wa qul, ka ce lil ladina utul kitaba, ga waɗanda aka baiwa littafi, wal ummiyina da al ummiyun, waɗanda su ba a ga an ba su littafi ba, mutanen Makka kenan. A da kafin zuwan manzon Allah, wato ba a taɓa turo musu da wani saukakken littafi ba. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Ka ce da su a aslamtum, shin kun yadda ku musulunta? Kun yadda ku shigo addinin musulunci, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, ya ku ga magarin mutane, wato waɗanda suke kan addini na gargajiya da maguzanci? Fa in aslamu, idan sun miƙa wuya sun shiga musulunci, fa qad ihtadaw, to hakika sun shiryu. Wa in tawallaw, in ko suka juya baya ba su yadda su bi musulunci ba, fa inna ma alaikal balagh, sanu dai kadai isarwa ce akan ka. Wallahu basirun bil ibad, Ubangiji ta'ala shine basirun, wato mai gani, bil ibadi, dangane da halin da bayinsa suke ciki, kuma zai musu sakamako wanda ya dace da su. Duka duka a nan ya kamata mu taka birki a tafsirin wannan shekara, sai kuma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba insha Allah, in muna da rai ko kuma in waɗansu ne za su yi amardin mu. Babban abin da nake so zan isar na sako a cikin 'yan mintunan da suka rage mana, wato ainihin nuna farin ciki na da dukkan waɗanda suka taimaka wajen cin nasarar wannan karatu, tun daga Alhaji Muhammad Indimi mai wannan masallaci, da irin ƙoƙari da ɗawainiya yake yi wajen ganin cewa wannan karatu ya ci nasara, Da kuma kwamiti na matasan 'yan kasuwanmu na Borno Muslim Community and Consultative Forum, waɗanda suka yi ta kai kawo wajen ganin su ma wannan tafsiri ya ci nasara, da kuma dukkan sauran 'yan uwa waɗanda ba su na ƙididdiga sunayensu ba. Ubangiji ta'ala ya musu sakayya da gidan aljanna. Ubangiji ta'ala ya albarkaci zurriyansu, ya kuma sanya albarka a cikin dukiyoyinsu. Mu da su ya tabbatar da digadiganmu akan tafarki madaidaici, ya ƙara sa mana tsoron Allah da kyakkyawan niyya. Haka ba za mu manta da ma'aikatan jarida na gidajen a kafofin watsa labarai na Maiduguri ba, Rediyo Maiduguri da kuma gidan talabijin na jiha mallakar jiha da kuma gidan talabijin na NTA, dukan waɗanda suke ta ƙoƙari tun daga masu ɗaukan hoto da injiniyoyi da masu ganin komai ya gudana cikin nasara. Ubangiji ta Allah ya saka musu da aljanna. Ubangiji ta Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, ya sanya albarka a cikin ƴaƴansu da zurriyarsu. Kuma a nan gurin nake so in shelanta muku cewa daga ƙarshe ne wani yake bani labari ko tsegumin cewa wai gaske ne, har takarda ma waɗansu sun rubuto, wai gaske ne cewa da yawa daga cikin yan uwa waɗanda suka yi karatu a jami'ar musulunci ta Madina wai suna adawa da kai ko suna faɗa da kai ko suna yi maka raddi ko wani a makamancin haka, ko ba ga maciji tsakaninka da su. Dan an sa wannan tambayar sai ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, ko alama ba gaskiya ba ne ba. Babu wannan abin da kuke tsammani. Abin da nake nufi da babu wannan abin, in ya kasance mutum 10 ne wanda daga lokacin da Ubangiji ta'ala ya sa muka fara daura a nan Maiduguri suka tafi Madina, to ka tabbatar cewa muna da kyakkyawar fahimta 100% da mutum 8 zuwa 9. Ina fata an fahimta. To kaga zargin su akan cewa ba mutanen kirki ba ne, wannan ba daidai ba ne ba. Daga cikin su akwai wanda suke ziyarta ta har Kano, daga cikin su akwai wanda tun da zo nan gurin kusan kullum muna tare da su, daga cikin su akwai wanda suke zuwa su halarci wannan darasin, daga cikin su akwai wanda ko da ba su halarta ba za su bi ta rediyo ko talabijin, wani lokacin ma su ji wani abu su nemi ƙarin bayani, ko kuma su kansu su ƙara bani wani haske, ko kuma su ce ga wani abu da na faɗa da suke ganin ba haka ba ne, da a ce za a ce kaza, da a ce za a ce kaza, sun san ni na san su. Dan saboda haka kaga maganar a yaɗa irin wannan jita-jita tsakanin jama'a bai kamata ba. Ina fata an fahimta. Wannan baya hana a samu wani ɗaya ko wani biyu da yake da wani ra'ayi ko wata manufa, wannan ko baya nuna kai hukunci akan dukkan mutane. Ina fata an fahimta. Kowane mutum ka mu'amalance shi da gwargwadon abin da yake tare da shi na takawa da tsoron Allah. Kowane mutum ka mu'amalance shi kuma ta fuskar abin da yake da shi na kasawarsa. Wanda yake da takawa da gwargwadon tsoron Allah nashi da kyakkyawan niyya da ikhlasi da son musulunci ya ci gaba, ba wai sai ta sunan shi ba, ba wai sai ta sunan kowa ba, shi dai manufarsa ya za a yi musulunci ya ci gaba. An zo kungiyarsa ba a zo kungiyarsa ba, an zo karkashinsa ba a zo karkashinsa ba, an zo cibiyarsa ba a zo cibiyarsa ba. Kaga wannan shine mutum na gari abokin tafiya. Wanda ko yake ganin babu yanda za a yi musulunci sai an makale da sunansa, to kaga a nan ya nuna dukkan musuluncin da sahabbai suka yi a baya kuskure suka yi, tunda a lokacin ba wannan sunan da yake kira kai. Dan haka gaskiya tana cikin littafin Allah, tana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato ban yadda ba da dukkan wani wanda zai ji wani ya zarge ni ko ya zage ni ko ya min raddi ya ce zai shagala da shi ko sai faɗa da shi ko sai rigima da shi. Dukkan wanda ya raddi ɗaya daga cikin biyu ne, ko ya kasance ya faɗi gaskiya cikin raddinsa sai mu karɓe ta wannan gaskiyar da ya faɗa, ko ya kasance ƙarya ya faɗa cikin raddinsa, to kuma nan dan me zaka shagala da shi? Kuma dukkan mutumin da ya faɗa maka bakar magana kai a karan kanka ya zage ka, ɗaya daga cikin biyu ne, ko ya zanto ka cancanci zagi ya zage ka, tunda ka cancanci zagi yanzu zagin da ya maka sai ya sa sai ka gyara kuskurenka, ko ya zanto baka cancanci zagi ba ya zage ka, to a sa'ilin nan ya rage maka wani ɓangare na zunubin ka kenan. Da haka dan me zaka damu? Kuma kar ka taba ɗauka cewa ga wani mutum a duniya wanda zai zo dan zalakarsa, dan fasaharsa, dan hidima da aiki da yake wa musulunci, dukkan mutane su goyi bayansa. Ba a taɓa ba a da a tarihi ko ba za a taɓa ba daga nan har ƙasa ta naɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sallallahu alaihi wasallam, amma mutane sun yi adawa da shi a Makka. Yan garin su da suke kiransu da suna Al-Amin, ƙarshe su ne suka kore shi daga garin su. Lokacin da ya je wajen Warqata bin Nawfal, Warqata bin Nawfal ke cewa ya laitani fiha jaz'a, laitani akunu hayyan iz yukhrijuka qaumuka. Ina ma ina da rai, ina ma zai zanto ina cikin samartaka ta da jin ƙarfin jikina lokacin da mutanen ka za su kore ka daga garinka. Manzo Allah sai ke mamaki, awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni daga garin nan? Warqata bin Nawfal ya ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi fa sai ya adawa da shi. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kowanne annabi an sa masa dan adawa. Sai kidan kana wa'azi, dan kana tafsiri ko kana hadisi ko kana wani abu, ba za a samu ka dan adawa ba. Wannan shine gishirin rayuwa, ka samu ne ya adawa da kai. In ba wannan ma rayuwar ma ba ta daɗi.
Gishirin rayuwa ya adawa da kai, wani ya hasadar ka, wani ya zage ka ya rage maka zunubi, wani ya maka hasada ya ƙara ɗaukaka ka. Wai Imamu Suyuti bayan ya kammala rubuta littafin al-Itqan fi Ulumul Qur'an, a can ƙarshe sai ya masa wani tazyil da waɗansu abiyat: wa idza arada Allah nashra fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudi laula ishti'alu an-nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu fi arfil udi. Yake cewa idan Allah ya yi nufin ɗaukaka wata falala da take ɓoye ba a santa ba, in yana son ya yaɗa ta sai ya yaɗa ta ne akan harshen mahassada. Yace laula shi'alun nar fi ma jawara, ba dan wuta da take kamawa ba idan an yi maƙwabtaka da ita, ma kana yu'rafu tiba arfil udi, da ba a gane tsakanin sauran itace da turaren wuta. Amma turaren wuta lokacin da wuta dan ƙone shi ya ji zafin sai ya ba da me, ina fatan kun fahimta. To haka rayuwa take, dole sai an tafi da wannan. Babu yanda za a aikace kowa ya soka, babu yanda za a aikace kuma wato ainihin kowa ya dada abin da ka faɗa. Kuma abin da nake kira ga yan uwana ɗaliban ilimi, ilimi kogi ne, yana da faɗin gaske, bahrul la sahil lahu, duk yadda mutum ya kai ba zai je makwarsa ba. Dan haka har yanzu ina jin kaina a matsayin ɗalibi ne, yanzu ma nake neman ilimi. Duka ban fi kwana 10 da dawowa daga makaranta ba na taho nan Maiduguri tafsiri. Na yi kwana 40 da wani abu bana nan, kuma neman ilimi na tafi wajen Najeriya, kuma zan koma nan gaba. Har yanzu ina jin cewa ni ɗalibi ne. Da haka abin da nake ba da shawara ga dukkan ɗalibin ilimi, ya rinka jin cewa har yanzu shi ɗalibi ne da sauransa. Kar mutum ya ɗauka dan ya kammala wani matakin ilimi shikenan ya je makura, ya zama shikenan fatawa da sauran al'amura. Dole yana buƙatar bincike, mutum ya ƙara himma da ƙwazo cikin harkar neman ilimi. Da haka wannan shine shawara da nake ba mu. Kuma kar ku taɓa ɗauka cewa shaidar kanmu a haɗe ko shaidar mun zama ɗaya, ko cewa suka mana surutu da Allah. Shaidar mun zama ɗaya shine ya zanto cewa ba za mu taɓa yin saɓani ba. Dukkan wanda ya ɗauki wannan a matsayin shine shaida ta cewa kan mutane sun haɗu, to ya tabbatar yayi kuskure. Khiratu khalqillahi a ban kasa bayan annabawa su ne sahabban manzon Allah. Abdullahi da Mas'ud ya ce Ubangiji ta'ala ya leƙa zukatan mutane a ƙarshen zamani, sai ya ga zuciyar da tafi kowace tsafta da haske ita ce zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi ya turo shi dan ya zanto shine khatamun nabiyina, shine kuma imamul mursalin ɗinsa. Sai Ubangiji ya sake leƙa zukatan bayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu zuciyar da tafi kowace tsafta bayan ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce zuciyar sahabbansa. Da haka sai ya zaɓe su ya kawo su suka yi zamani tare da annabi din, suka zanto waziransa, suka aura masa ya aura musu, suka yi maƙwabtaka da shi ya yi maƙwabtaka da su, suka zanto su suke tare da shi a yaƙin Badar da Uhud da sauransu. Tare da haka duk da wannan matsayi da sahabbai suke da shi, in ka samu matsala ɗaya da suka yi ittifaki, to za ka samu guda 10 da suka yi saɓani. Dukkan wanda ke ta'amuli da littattafai na fiqh na shari'a ya san akwai wannan. Kafin ka sami mas'ala guda ɗaya min masailal ijma', sai ka samu mas'aloli guda 10 min masailal khilaf, sai an saba so 10 kafin a haɗu so ɗaya. To amma bambanci tsakanin sabaninsu da namu, tunda su akwai kyakkyawan niyya, ba wai kawai ina sabawa na dan wani ba ne, ina sabawa na dan ba dan garinmu ba ne, a'a, dan shi ne ijtihadi na kai sai in saba masa, kuma da na saba masa bana adawa da shi ko in ce dole sai ya dawo ya gina ko ni sai na bi na zan faɗi nawan in baje kolin dalilai, shi ma ya faɗi nashi ya baje kolin dalilai, shikenan mutane kuma su yi hukunci waye fa ba da dalili mai kwari ɗauka. Haka ake tsakanin Abubakar da Usman da Ali, haka ake tsakanin Abdullahi bin Mas'ud da sauran sahabbai. Usman bin Affan ya zo aikin haji yana yin raka'a huɗu, an tambaye Abdullahi dan Mas'ud ya ce raka'a biyu biyu ake dan ita manzon Allah yi. Amma lokacin da Usman dan Affan ya wuce zai limanci, Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi kuma aka yi raka'a huɗu tare da shi. Masu tsegumi suka je suka ce ba kai kake ba da fatawa raka'a biyu ake aikin haji ba, ya kuma yi raka'a huɗu ya wuce ka je ka bi shi sallah? Yake cewa eh, har kwanan gobe fatawa ta raka'a biyu ake yi, amma na bi shi sallah tunda shine amirul mu'minin, li'anna al-khilafa sharrun, saɓani sharri. Yace amma har gobe fatawa ta raka'a biyu ce, ma'ana dan na saba maka a wajen fatawa ban zama abokin adawarka ba, haka dan ka saba baka zama abokin adawarta ba. Imamu Shafi'i suka yi muqabala shi da wani tun bayan isha'i har ya zuwa subahi, sai da aka kiran as-salatu kan mas'ala ɗaya. Bayan kowa yana kare tashi ya kawo dalilan kare tashi, da aka tashi wani abin mamaki shine shi ɗayan yana cewa Shafi'i kafi ni gaskiya, da na ji dalilanka na gane kafi ni gaskiya. Shafi'i yana cewa wallahi ni ko yanzu da na ji naka sai na ji kai ne kafi ni gaskiya. Saboda domin don Allah ke, dan ikhlasi yake. To wannan tsarin shi ya kamata ɗaliban ilimi su tafi. Don haka Kar ku taba ɗauka cewa masu wa'azi na sunna akwai wani wanda nake ɗaukan shi a matsayin abokin adawata, ko akwai wani wanda nake ɗaukan shi a matsayin abokin gabata. Dukkan masu wa'azi.